To a game da wannan matsala, Alasan Bala a Abuja ya tattauna da Sama'ila Musa, wani mai sharhi kan sha'anin siyasa a Najeriya.
Rashin sanin ciwon kai ne ke sa mutum ya ce zai yi zaɓe saboda kuɗi. Ba za mu ce kada ka karɓi kuɗin ba, saboda shi wanda bai samu ya ci abinci ba kwana biyu uku, bai sa komai a bakinsa ba, kai ka zo ka ce mai an kawo mai kuɗi kada ya karɓa ba. Ba za mu ce kada karɓa ba, amma ka karɓa, ka yi abin da ya dace, abin da kake ganin ya kamata. Yau ko da an ce kai babu kai, za kana yi ne saboda yaranka da jikokinka. Shine magana ta gaskiya. Amma maganan in an kawo kuɗi ka karɓa in kana ganin kana so, shikenan. Amma kai abin da ya dace, kai adalci, kuma ka yi ba dan kanka kawai ba, ka yi dan yaranka da jikokinka, yadda waɗanda mutanen da ka san sai su ne dai suka fi cancanta da za su kawo irin canjin da ake ta magana ake nema a Najeriya.
Kusan tun bayan fara batun amfani da kwamfutoci, ko mu ce ababe na zamani, ko mu ce na fasaha da kimiyya, misali daga 2015 da aka yi amfani da card reader har zuwa yanzu, batu na amfani da kuɗi wajen siyan ƙuri'a shine abin da yake ci daga 'yan siyasa. Me illar wannan siyan ƙuri'u yake ga al'umma a Najeriya?
To, akwai illoli gaskiya da dama, saboda shi wanda ya ba da kuɗi ya sayi ƙuri'a, wannan kuɗin ba tsintar su ya ba, yana yiwuwa ya sace su ne, kuma yana yiwuwa ya aiki ne ya same su. Duk lokacin da mutum yake kashe kuɗi, mutumin da bai san ka ba, ko da ya san ka, yana baka kuɗi, yana so ne shi ma ya ci riba. Saboda a Najeriya a yau gaskiyar magana shine an ɗauki siyasa kamar magana ne da kasuwanci. Shi kuma duk wanda yake ɗauko kuɗi yana baka yana siyan ƙuri'a, ai sai da riba yake yi. Na farko, in ya samu wannan mukamin, yana son ya mai da kuɗi kana ya samu riba. To kaga duk inda aka ce ka karɓi kuɗi akan abubuwan da ya kamata, ba sai an saye shi a hannunka ba, kuma shi kansa ba sai ya saya ba, in dai yana da niyya mai kyau, yana da kyakkyawan niyya, yana son ya zo ya aiki ne saboda yana kishin ƙasa, yana kishin al'ummarsa, kaga ai ba sai ya saya ba, yana iya sai da kansa ma jama'a kuma a karɓe shi hannu biyu saboda abubuwan da ya yi a baya. Amma yawancin lokuta za ka ga mutane waɗanda suke siyan ƙuri'u mutane ne da ba su da gaskiya, ba su da bayansu baya da kyau, abubuwan da suka aikata a baya, kuma suna ganin yanzu ba za su samu karɓuwa ba, dole dai sai sun ba da wani abu. Kuma shi wanda ya karɓi kuɗi bai da 'yancin da zai zo gobe ya ce zai zarge ka akan wani magana, saboda ai kasuwanci ce maka yi, na biya ka, ai kana ka bani ƙuri'a ka, to me ka za ka gaya man? Kai ka san daidai shine za lokacin inda ka san daidai ba za ka sai da min ƙuri'ar ka ba, sai yau za ka ce man kai har ka san wani daidai. To kaga ai ko ta nan gurin za ka ga akwai abubuwa da yawa waɗanda za su biyo, saboda wanda aka ba da kuɗi za a kyautata ma al'umma, a zo a yi aiki ma ƙasa, saboda kuɗin Najeriya ce, ai ka gane, za a zo a aiki da ita, amma ya riga ya saya, so duk abin da ya ga dama za a yi. Kuma shi ya zo ne don ya samu riba, ya kasuwancinsa, ya abubuwan da yake so. Idan aka ce kuɗi ne wannan na lafiyar mutane, sai ya yadda ya ga dama, kaga nan ma an samu matsala. Aka ce wannan wani abu ne da za a kawo na tattalin arzikin ƙasa, shi tsakanin shi ne da kuma waɗanda suke kasuwanci tare suke tunanin su kuma ya za su fidda kansu a nan gurin, kaga nan ma an samu matsala. Saboda so duk lokacin da aka ce akwai wani abu ne na ci gaba, dole su za su sa nasu san kan a gaba, saboda ai sun saya ne kuma dan riba suke yi. Dole duk wani abu wanda zai kawo ci gaba zai kuma samu ci baya.